To sashen Afirka ai mai binciken kwakwaf na BBC ya bankaɗo wata kasuwar bayan fage a Najeriya inda ake siyar da jarirai ta hanyar zambatar mata cewa suna da ciki. Matan da ke neman haihuwa ido rufe na biyan ɗaruruwan daloli na maganin da ake ba su tabbacin zai sanya su samu ciki bayan sun sha. Yayin da daga bisani ake nuna masu cewa sun samu cikin, wanda a wasu lokutan sukan ɗauki shekaru suna renon cikin. Daga bisani akan sayi jariri a bayar ga matar da take ganin ta haihu ne. Ga fassarar rahoton Yemisi Adegoke.
Sautin jami'an gwamnati kenan a lokacin da suka kai wani sumame wani gida da ke birnin Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Bidiyo ne mallakar ma'aikatar lafiya ta jihar. Mata da ke ɗauke da ciki na kallon cikin kyamarar da ake ɗaukar bidiyon.
How many pregnant women use here?
Wajen yana yanayi da matsakaicin asibiti na duba marasa lafiya.
Are you pregnant?
Wuri ne da ake yaudarar mata cewa suna ɗauke da ciki tare da ba su magunguna har zuwa lokacin da cikin ya girma. Abu ne da ba kasafai ake samu ba, sai dai a nan ana iya bayyana shi da wani abu na daban. Abu ne da ya juye zuwa salon zamba, inda masu yin harkar suka mayar da ita babbar sana'a ta damfarar matan, su yaudare su da cewa suna da ciki alhalin babu shi. Akan kai matan wa ke kusa da inda ake ajiye su. Ɗaya daga cikinsu ta amince ta yi mana magana, amma da sharaɗin ba za mu ambaci sunanta ba, sannan kuma za mu sauya muryarta.
They said that after delivery.
Haka suka faɗa mana bayan mun haihu cewa idan na haihu za su bani kuɗi.
Kamar nawa suka ce za su baki?
800,000.
Naira 800,000 suka ce za su bani.
Kina da na sanin matakin da kika ɗauka wanda ya jefa ki cikin wannan hali da kika tsinci kanki?
I am still confused.
Har yanzu ni a firgice nake.
Zubar da ciki dai babban laifi ne a Najeriya, inda wacce ta zubar ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 7 a gidan yari. Ya halatta ne kawai a zub da ciki a Najeriya idan rayuwar wadda ke da shi na cikin haɗari.
Some of these girls wouldn't want their parents to know.
Waɗannan matan ba sa son iyayensu su san cewar suna da ciki. Bayan sun haihu ana ba su kuɗi.
Ify Obinabo ita ce kwamishiniyar mata a jihar Anambra.
Crypto pregnancy cannot exist without child trafficking.
Masu sana'ar yaudarar matan suke, suna faɗa musu cewar suna da ciki alhalin ba su da shi, kuma ba za a raba su da fataucin bil'adama ba. Dukkan wanda ya ce maka za ka samu ciki ta wannan hanyar, ƙarya ce tsagwaranta. Za a baka ɗan wani ko wata ne wanda aka yi fataucinsa.
Abokan aikina da ke Legas, Chigozie da Ibere, sun sake gano makamancin wannan waje shi ma dai a can jihar ta Anambra. Wata kyamarar sirri ta nuna yadda gwamman mata ke tsaye suna jira a gaban wani ƙaramin otal. Murna da shewar farin ciki ya cika ɗakin da ake duba marasa lafiya bayan da aka sanar da wata cewar tana da ciki. Sun haɗu da wata mata da take kiran kanta da Dr. Ruth. Da dalar ka 200 za ta miƙa maka jakar wasu magunguna da ba a yi bayanin yadda za a amfani da su ba a jikinta, wadda take cewar shi ne zai iya sa Ibere ta samu ciki.
Okay.
Bayan mako 4 da Ibere ta koma, abin mamaki ya auku. Ta yi da'awar cewar Ibere na da ciki, amma ƙarya ne. Ibere ta yi gwajin ciki a asibiti kuma ya nuna cewar ba ta da shi. Dr. Ruth ta yi bayar ba za a iya haifar jaririn ba har sai an sake bata wata ƙwayar ta daban, wadda wannan kuma kuɗinta ya kai dala 1,000. Mun samu rahotanni na yadda mata masu yawa suka yarda da cewar suna da ciki kuma wai har sun haihu ta wannan hanyar. Wasu ma har magani ake ba su, ana umartar su da su yi kuɗaɗen a haifi jaririn. Wasu kuma sun yi bayanin yadda suke farka yi mai kama da wadda aka yi wa ɗinki bayan ta haihu.
Miraculous prayer. I'm telling you, I'm
Ai haihuwa ce ta ban mamaki. Na yi ta, shi yasa nake faɗa miki.
Idan muka koma wajen kwamishiniyar mata ta jihar Anambra kuwa, wani jariri ya zama dalilin wata takaddama da ba a saba ganin irin ta ba.
I'm the one that carried it. Nobody carried it for me.
Ni na ɗauke shi, babu wanda ya ɗaukar min shi. Na san irin shiga matsayina na mace har ta kai ga na same shi.
Wannan mata ta samu jariri ne ta wannan hanyar yaudara da ake yi musu na cewar tana da ciki alhali ba ta da shi. Kuma a wancan asibiti dai da aka kai su mame a cikin watan Fabrairun da ya gabata.
Kin yi gwajin ƙwayar halitta?
Sun ce ga gwajin bai zo ɗaya ba.
Kuma sun zai ɗauki lokaci ba.
And you believe this cock and bull story?
Da abin da suka faɗa miki na wannan labarin na ƙanzon kurege? Da abin da suka faɗa miki damfara ce.
Tsawon wannan lokaci dai da ake ta wannan batu, na kasa ɗauke idona daga kan jaririn.
I'm a
An sha ni, ban san me mutumin yake ba a wajen. Na je asibiti kamar yadda kowa ke zuwa.
Kwamishiniyar ta yi ƙoƙarin fahimtar da ma'auratan cewar idan har iyayen jaririn na ainihi suka zo karɓar kayansu, tilas su ba su ɗansu su haƙura. Akwai dai ɗaruruwan mata masu yawa da saninsu ko a bisa rashin sani da suke faɗawa hannun irin waɗannan 'yan damfara na ƙaryar ɗaukar ciki a Najeriya da ke ƙara haɓaka kasuwar siyar da jarirai a ta ɓoyayyiyar hanya. BBC dai ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Dr. Ruth don mayar da martani kan waɗannan zarge-zarge, sai dai babu wani martani da muka samu daga gare ta.
A gaida Dokaji da fassarar rahoton C. Adegoke. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16.